Kuka ji ƙasar America tana cewa ta janye daga wannan yaƙin, an tsagaitar da faɗa kenan, ko kuma kuka ji ƙasashen munafukan ƙasashen Larabawa suna cewa ba za su ba ƙasar America sansani ko kuma a yi amfani da su a kai hari ba, to ku sa a ranku daga wannan lokacin za a fara kai manyan, za a fara yaƙin. A yanzu yanzu nan cikin daren nan fa, ƙasar America da ƙawayen ƙasar America na Middle East suna nan suna kai manya-manyan hare-hare a babban birnin Bandar Abbas da kuma Tehran a yanzu cikin daren nan. Wannan abin da kuke gani dai, air defense na Jamhuriyar Musulunci na Iran ne yake kakkaba har-haren da ƙasar America take kawa da ƙawayenta wanda suka yi haɗin gwiwa a cikin daren nan, suna kai manya-manyan hare-hare a Bandar Abbas da kuma Tehran a yanzu haka cikin daren nan, wanda tana nan tana ta ƙoƙarin kakkaɓewa, kuma muna sa ran za su fara mai da martani a yanzu nan. A duk lokacin da suke tunanin cewa faɗa ya tsaya ko kuma za su canja faɗan ne, to daga wannan lokacin kusa a ranku za su canja faɗan ne kuma za su sake zuwa, za su sake dawowa ne. Amma Jamhuriyar Musulunci ta san da wannan. Wannan a ɗazu-ɗazun nan ƙasar America kuma, kar ku manta fa, bayan wannan ragargazar da ake yi na cikin daren nan fa, ana nan ana fafata faɗa akan ruwa, tunda a ɗazu-ɗazun nan ƙasar America ɗin ta kai hari ga jirgin ƙasar Iran, wanda take nan take sojojin Iran suka mai da hari, suka lalata jirgin ƙasar America ɗin, kuma suka ci gaba da barantar, suka ci gaba da kakkabar da jiragen ƙasar America wanda suke kan ruwa, kuma yanzu haka suna nan suna matsar da su baya. Amma duk da haka bai tsaya ba. A yanzu cikin daren nan suna nan suna kai manya-manyan hare-hare, wanda kuna ganin air defense na ƙasar Iran yana ta ƙoƙarin kakkabewa, yana ta ƙoƙarin kakkabewa. Kuma muna sa ran a yanzu haka za ku ga inda za a kai harin, duk da dai ba su fito sun ce ga ƙasashen da harin suka fito ba, amma muna sa ran a cikin murtanin da Iran za ta maida, za ku ga inda za a kai hari a cikin daren nan, za ku ga irin ƙasashen da za a kai hari, kuma za ku ji labarin irin jiragen da za a tunar, za a notar ko kuma za a ruguza a cikin daren nan. Fada ya dawo sabo. Ba abin da za mu gaya muku jama'a illa iyaka mu ce to a ci gaba da addu'an nan da aka saba. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a ci gaba da gargazar su kamar yadda muke ganin ana da gargazar su a baya. Saboda haka yaƙi ya dawo sabo a yanzu haka. Wannan da kuke gani Tehran ce, manya-manyan hare-hare suke kawa da jirage marasa matuki da missile kai da masu fighter jet, wanda Jamhuriyar Musulunci iya da tsinta yake ta ƙoƙarin karewa. A yanzu haka ko ɗaya bai faɗa ba. Wannan walƙiyar da kuke gani kariya ce kawai wanda air defense na Jamhuriyar Musulunci yake kakkaɓewa, yake karewa. Kuma daga nan muna sa ran mu ga wani ƙasashe za a kai manya-manyan hare-hare. Amma fa akan ruwa a yanzu haka ana nan ana fafatawa da sojojin American da kuma na Jamhuriyar Musulunci, wanda sojojin Jamhuriyar Musulunci suna nan suna ta gargazar sojojin American. Saboda haka Allah sa lokacin da faɗa ke rintaɓewa. A yanzu yanzu da muke samun labarin cewa Jamhuriyar Musulunci ta kai manya-manyan hare-hare a bakin ruwan Oman, wanda aka tabbatar da cewa akwai jiragen ƙasar America, wato Abraham da kuma Destroyer, wanda a yanzu haka labari yake tabbatarwa da cewa Jamhuriyar Musulunci ta lalata wa'annan jiragen. A yanzu dai ta kai ta kawo Jamhuriyar Musulunci tana bin jiragen America lungu da lungu da sako, da inda suke buya da inda kuma suke tunanin cewa sun ja baya da ruwan Hormuz ko kuma sun ja baya daga yankin Jamhuriyar Musulunci, ƙasar Iran kenan. A yanzu haka wa'annan jiragen akwai jirage masu yawa wanda a ƙasar America ta ɓoye su a bakin ruwan Oman, ko kuma ce a yankin Oman, wanda a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci tana nan tana ragargazar su kuma tana dotar da su a cikin daren nan, bayan yaƙi da ya ƙara sabantaka ko ce ya ƙara kasamewa a cikin daren nan, wanda ana nan ana ta fafatawa akan ruwa da kuma kan tudu a yanzu haka, ko kuma ce da kuma manya-manyan hare-haren jiragen yaƙi wanda ƙasar America take yin shi a manya-manyan biranen Jamhuriyar Musulunci. Saboda haka jama'a, a sa Jamhuriyar Musulunci a cikin addu'a. Muna ganin cewa fa abin ya dawo sabo, kuma dukkan ƙasashen munafukan ƙasashen Larabawan da kuke tunanin cewa sun ja baki sun yi shiru ko kuma sun ce babu ruwansu, to a yanzu haka ana tunanin cewa ta wannan guraren hare-haren suke ƙara fitowa, kuma hare-hare ne wanda suka fi na da ƙarfi, makamai ne waɗanda suka fi na da ƙarfi, amma cikin ikon Allah Jamhuriyar Musulunci tana kakkaɓe su. Kuma muna sa ran a yanzu nan ba tare da ɓata lokaci ba za ta fara bai da martani. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a gama da su gabaki ɗaya don ba su da jama'a. Al'ummar Iran da daban ne, mutanen Jamhuriyar Musulunci da daban ne. A daidai lokacin da iya da abubuwan kariyarsu yake kakkaɓe hare-haren da ake kawo musu, mahaukatan hare-hare fa. A'a, su fa al'ummar ƙasar, wato babban birnin Tehran da kuma sauran ƙasashen, a sauran garuruwan, fitowa suka yi suna waƙoƙin jaddada mubaya'a ga gwamnatinsu da kuma kura da sojojinsu. A yanzu magana nake muku cikin daren nan fa. Amma hakan fa, idan ka daga kanka ka kalli sararin samaniyar su fa, kana ganin yadda iya da abubuwan kariya suke kakkaɓe irin hare-haren da ake kai musu fa. Su ba su buƙaci su kwanta a gida ba, kuma ba su buƙaci su shiga rami ba, ba su kuma buƙaci su gudu su je su daɗe ba. Sun buƙaci suna cikin yi wa ƙasarsu.
Waƙa da kuma kurara sojojin ƙasarsu, sun buƙaci cewa su mutu a wannan lokacin. To don girman Allah, ta yaya ƙasar Amerika take tunanin za ta canja wa'annan mutanen ƙwaƙwalwa wai su fito su yi bore, su yi bore wai dan aka kabar da gwamnatin ƙasar? Ba zai taɓa yiwuwa ba, sai dai a haɗa da su ɗin da gwamnatin da komai a gama da su, kuma ba abin da zai yiwu ba ne. Labari na biyu kuma shine, a yanzu haka dai Jamhuriyar Musulunci ta fara kai manya-manyan hare-hare a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato Dubai. A dai yanzu haka hare-hare suna sauka. To bayan Dubai dai bamu ji an ce ga inda kuma ta kai hari ba, amma dai a yanzu haka daidai lokacin da ake fafata wannan cikin daren nan da kuma hare-haren da ake yi akan ruwa, dai jiragen ƙasar America ba san iyakar ba, ba in an ce an gama da su ma gabaki dai, an ce dai suna ta guduwa, suna ta guduwa, suna ta matsawa, kuma sojojin Iran suna ta bin, suna ta kai musu manya-manyan hare-hare. Har yanzu ba fito an tabbatar da cewa ga adadin wanda aka notar ba, kuma ga adadin wanda suka gudu ba, kuma ba ga adadin sojojin da suka mutu a wannan jiragen ba. Amma dai a yanzu haka ƙasar da aka fi kaiwa hare-hare, ko kuma Jamhuriyar Musulunci ta kaiwa hare-hare, ita ce Dubai a yanzu haka. Sai kuma dubun dubatan al'ummar Jamhuriyar Musulunci da suka fito suna kurara sojojinsu da kuma al'ummar ƙasarsu, da kuma kurara a sojojinsu akan tsayawa akan filin daga kenan. Saboda haka ci gaba da addu'a, a yi musu addu'a, suna buƙatar.